Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da yin sahur, ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Talata 16 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 26 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi sammacin Sheikh Ahmad Mahmud Gumi domin amsa tambayoyi. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris shine ya bayyana haka jiya Litinin, wanda ya ce an yi sammacin malamin ne bisa kalaman da yake yi dangane da matakin da gwamnatin tarayya ke ɗauka kan 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Filato ta kafa wani kwamiti da zai shirya mayar da mutanen da suka bar muhallinsu sanadin harin 'yan bindiga a jihar. Daraktan yaɗa labaran gwamna Yang Bere shine ya bayyana haka jiya Litinin, ya ce za a mayar da mutanen da suka bar muhallinsu sakamakon tashe-tashen hankula a jihar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi wata ganawa da shugabannin jam'iyyar SDP a Abuja. El Rufa'i, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, an hango shi a wani hoto bayan wata ganawa da manyan shugabannin jam'iyyar SDP, wanda ake zargin hakan baya rasa nasaba da makomar siyasarsa a nan gaba. Ana zargin mutane 17 ne suka mutu a wajen turmutsutsun karɓar zakka a jihar Bauchi. Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da ƙarin mutum, wato mutuwar mutane uku, baya ga sanar da mutuwar mutane huɗu da farko a wajen rabon zakka da aka yi a jihar ranar Lahadi. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama wani matashi mai suna Ya'u Jafar da ake zargi da aikata fashi da makami. Mansur Hassan, mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, shine ya tabbatar da haka a ranar Litinin, wanda ya ce an kama wanda ake zargin ne ɗauke da bindiga da kayan sojoji. An kama wasu mutane huɗu bisa zargin hannunsu a harin da ya silar mutuwar mutane 137 a birnin Moscow na ƙasar Rasha. Harin da aka kai ya yi sanadiyar jikkata mutane sama da 100, wanda tuni aka gurfanar da mutane hudun a gaban kotu bayan da aka kama su. Baki ɗaya iya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.